Bi ismi na akwai takadiri na la, wato inniya ni la uridu an tabu bi ismi wa ismika, ni ba ni so ka ɗauki zunubin kashe ni ka haɗa shi da zunubin ka na asali can. In kai haka, fatakuna min ashabin nar, zaka kasance daga cikin yan wuta. Ina fata an gane. Akwai takadiri, wato ka san musulmin ƙwarai na farko ba yadda za a yi ya so wani ya lalace, ba yadda za a yi ya so wani ya halaka. Dama kuma mun kawo ire-iren waɗannan, akwai shahid a cikin Alkur'ani, kamar da aka ce wa alal lazina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin. Da aka zo kan magana azumi sai aka ce ya ayyuhal lazina amanu. Ina so mu kawo shahid na maganan abun nan na la, wato takadiri da ya ce wa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta maku azumi, kama kutiba alal lazina min qablikum, kama yadda aka wajabtawa na gabaninku, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. Yaushe ake azumi? Ayyaman ma'adudatin, kwanaki ne ƙididdigaggu.
Gaskiya ne.
Yace fa man kana minkum maridan, duk wanda ya kasance marar lafiya ne daga cikin ku, aw ala safarin, ko yana kan tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to ya kilga wasu kwanaki wanda ba na Ramadana ba ya biya bashin azumin da ya sha. Sai aka ce to wa alal lazina yudiqunahu, akan waɗanda la yudiqunahu ake nufi, ba su iya yin shi. Amma in ka ce wa alal lazina yudiqunahu, akan waɗanda suke yin shi da wahala, wakin azumi da daɗi?
Babu, babu, babu.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Kawai mutum ya ce ma wala in daɗin azumi yake ci. Kenan wa alal lazina la yudiqunahu, ga waɗanda ba su iya yin shi. Shi kuma larabci dole akwai takadiri, akwai ta'khiri, akwai hazafi, abubuwa da yawa suna cikin larabci. Dama Qur'ani qur'anan arabiyyan ne.
Gaskiya ne.
Bari mu ƙara wani. A cikin maganar gado kwanan nan muka wuce, da aka ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, aka bayyana yadda gado yake. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa yarisuha in lam yakul laha walad, fa in kana tasnatayn falahuma thuluthani mimma tarak, wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayayn. Da aka gama bayanin sai aka ce yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana maku wannan ne. Idan baka takadirin la ba sai ka ce yubayyinu Allahu lakum, Allah yana maku wannan bayani ne an tadillu, dan ku bace.
Ƙwarai kuwa.
Dan ku bace ake bayanin? A'a, akwai takadirin la. Yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku wannan Allah tadillu, dan kakku bace.
Gaskiya ne.
Takadiri ne.
Haka yake.
Dole a larabci kuma akwai shi. Mu je tarihin Yusufa mana can. Su waɗanda ke tare, jikoki kenan, waɗanda ke tare da shi Annabi Yaquba baban Yusuf, da ya kawo labari ya ce kai inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, ni ina jin ƙanshin Yusufa ba dan dai kakku. Ƙalu, sai suka ce tallahi tafta'u tazkuru Yusufa.
Dalalikal qadim.
Ƙalu, suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin tsohon rikicin nan naka. Ka san dalal anan ba na ɓacewa bane.
Gaskiya ne.
Suka gaya ma annabi matsayin shi na annabi. Idan da suka ce qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim, suna nufin yana cikin bata ne irin wannan takahurci wanda kafirai suka yi. To ya zama su din sun kafirta, tunda duk wanda ya cewa annabi kafiri to shi kafiri ne.
Gaskiya ne.
Ashe nan suna nufin irin waccan aya ce da aka ce in an zo neman shaidu, fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu namiji biyu ba, Farajulun, sai a samu namiji ɗaya, wa imra'atani, da mata biyu.
Rajulun.
Sai aka ce an tadilla ihdahuma, idan ɗaya ta rikice, ba wai ana nufin an tadilla in ta kahurce bane.
Gaskiya ne.
Irin shi ne da Allah ya ce wa annabi wajadaka ballan, ya same ka ba tare da shirya ba, fada ya shiryar da kai. Ina fata an gane. Kenan shi ma wancan arama ya shigo mana daga yauna ne, innaka lafi dalalikal qadim. To sai mu dawo kan ɗazu, duk cikin aya ne. Ƙalu, sai suka cewa Annabi Yaqub, su jikokin nan da ke tare da shi, suka ce tallahi tafta'u tazkuru Yusufa, ma'anarsa la tafta'u, suka ce mun rantse da Allah ba za ka gushe ba, tazkuru Yusufa, kana ta ambaton Yusufa, hatta takuna haraban aw takuna min alhalikin, sai ciwo ya kama ka kawaye gari ka mutu. Ma'ana ba suna nufi tallahi tafta'u, ba suna nufin mun rantse da Allah za ka gushe kana ambata Yusuf ba, a'a, la tafta'u.
Gaskiya ne.
Ma'ana shi ba za ka gushe kana ambata shi ba, suna mai kashe ne ka ba hudin shi. Amma in ka sake kana yawan hudin shi, to rashin lafiya za ta kama ka, ciwo ya same ka.
Ina fata an gane. Mu ƙara biyawa wani wuri da ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani kawai ya zo muku da wani labari na sharri, wato duk wanda ya kawo labari in dai ba na alkhairi ba ne, ya kawo wani labari na matsala, to shi bai hita daga zargin zama fasiki ba sai an yi bincike.
Gaskiya ne.
Cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in, yana kawo labari na illa, to yana layin fasikai, bincike ne zai hidda shi. Shine in fasiki ya zo muku da magana, fatabayyanu, ku yi bincike. Me yasa za ku yi bincike? An tusibu qauman bi jahalatin, ba dan ku cutar da wasu za ku yi ba, Allah tusibu ne ma'anar shi.
Ƙwarai kuwa.
Ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahalatin, ma'anar shi Allah tusibu qauman bi jahalatin, kar ku cutar da wasu cikin rashin sani. Na san yanzu ka riga ka gane takadiri.
Mun gane, ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa.